Da dai ba zan kama suna ba, akwai mutanen arziki ɗaya biyu haka wanda sun ɗan yi ƙoƙari kuma suna ɗan yi, sun yi wasu, da za a samu yawaitar su a ciki, to mawallafa da sun ji daɗi gaskiya.
To kana ganin gazawar mawallafan ne ko a gwamnatance? Ni abin da nake abin da bari in sauka, abin da na fi yarda da shi, da aka yi gwamnati sai a yi wani blueprint.
A gwamnati ce ka
Kai a matsayinka na shugaban mawallafa, sai ku yi tsari, ku yi proposal to gwamnati, ko da su so ɗaya zaka ga gwamnati, ga abin da nake ganin an gina mawallafan nan a kai, an gama da su, ba za su ƙara neman gwamna ko gwamnati ba, an yi musu tsarin da an kafa su. Don kamar yadda na ce a baya, gwamna yana ta gina Kano, yana ta gina tituna da sauransu, amma ya kamata ya waiwai kuma ya gina mutane.
Tunda ko yaƙi aka yi dai, wanda suka ci gani, wanda aka ji yaƙi da su ake raba ganima.
A raba ganima.
Maganar gaskiya, Hajji Ali, shi sa na ce wani abun ba zai faɗi ba, amma a yi haƙuri da mai girma gwamna in yana ji na ko yana saurare na da mabiya. Abin duk da nake faɗa har ga zuciyata gaskiya nake faɗa, babu ƙage, babu abu nan. Idan kuma an yi, sai a zo a faɗa. Ba wai magana ka rubuta proposal ba, ba ma a ta wannan, tunda ni a ofis ɗina akwai abubuwa da yawa ma. A ƙyale wannan ma maganar ma tukunna. A kan mawallafa, a zauna, mai girma gwamna ya zauna da mu a lokacin, ya ji ta bakin mu, saboda ƙorafi yawa, wasu suna so su gane ina aka dosa. Kai, a zauna ma a sha ruwa kawai a tashi. Alhamdulillah, in banda wannan shan ruwan da ake na azumi, kaga duk shekara kenan.
Ka kira da wata shekara ne?
Na kira ka da yan fim da wasu waye da sha'irai, ana zama a irin zama personal, a zauna da su, musamman idan aka ce ba ai ba duk ƙungiyoyi ake zama da su ba, ai kamar mawallafa. Ina faɗa wa mutane, a siyasance arewacin Najeriya waƙa tana da tasiri.
Sosai.
Yanzu kudu suna amfani da waƙa ne?
Ba sa amfani. Siyasa ma su ba sa.
Yawwa, abin da suke cin zaɓe da shi daban.
Daban.
Ko ka kira mawaƙi.